Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman da mukan tattauna akan al'amuran ƙasarmu Najeriya. Mukan zaƙulo batutuka ne wanda ya shafi ainihin ƙasarmu kuma ƙila wasu ƙasashe na Afirka domin mu tattauna. To, a yau za mu tattauna ne dangane da abubuwa wa'inda gwamnatin tarayya ta Najeriya takan kawo ma 'yan ƙasa domin ci gabansu, wanda har za ka ga wa'insu ma suna fitowa kafafen yaɗa labarai na social media suna cewa su sun amfana da irin waɗannan damarmaki da gwamnatin tarayya ta ba su. To, hakan ya sa muka gayyato ɗaya daga cikin al'umma masana wanda suke fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, mu tattauna da shi a cikin wannan. Wannan kuma ba kowa ba ne illa Dr. Abdullahi Gwandu, za mu iya cewa retired lecturer ne a Kaduna Polytechnic. Doctor, assalamu alaikum warahmatullah.
Masu sauraren mu, Malam Salanga, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Ina fata na kira sunan daidai da kuma muƙamin daidai.
Eh, duka da kai daidai.
To, alhamdulillah. To, akwai wani bidiyo da muka ci karo da shi a social media, kuma na ga ya dace mu kawo shi domin mu tattauna tare da shi. Kuma ina jin na tura maka wannan bidiyo ka kalla. To, amma kafin mu fara fashin baƙi a kai, bari mu ɗan yi tsokaci, wato mu ɗan kawo masu kallo su ɗan kalla ko da na 'yan sakanni ne, duk da bayanin da aka yi a harshen Turanci ne. To, amma dalilin da ya sa kenan ma muke so mu kawo shirin a cikin Salinga TV ɓangaren Hausa domin mu tattauna, ya Allah al'ummar mu su fahimci wa'insu abubuwa a cikin wannan lamari. Masu kallon mu, bari mu ɗan kalli wannan.
President Bola Ahmed Tinubu gave me 270 million US dollars. I'm not afraid to say it. Yes, I'm not joking. Before you scream, let me tell you how he changed my life. Life is hard in Nigeria. Fuel is expensive. Food prices are high. Dollar rate is crazy. People are angry. But while many are shouting, very few are seeing the real opportunities that can change their lives. In 2024, President Tinubu went to an economic summit in Riyadh, Saudi Arabia. He didn't go there to talk alone. He went there to bring something home. From that trip, Nigeria signed a trade deal with Saudi Arabia to export soybeans and red meat. This deal was big, worth over 270 million US dollars. But guess what? Most people ignore it. They kept shouting Nigeria is hard and they missed their blessings.
Madalla, barkanmu da dawowa. A doctor, kamar yadda masu kallo suka kalli wannan bidiyo ɗin, kai ma ka riga ka kalla.
Hakika.
Me za ka ce dangane da wannan batu na ainihin irin ababen da guraben da gwamnatin tarayya takan sama ma 'yan Najeriya? Wa'insu ma ƙila ba su sani ba, wa'insu kuma sun sani, kamar yadda shi wannan bawan Allah da muka gani yana iƙirarin ya amfana da shi.
To, alhamdulillah, wato shi wannan bidiyon, kamar lokacin da ka kira ni na gaya maka cewa ai na ga bidiyon, amma Allah bai sa hankali na ya koma ga wajen ba.
Baka mai da hankali ba.
Saboda yadda ya fara ba da bayanan na cewa ai Tinubu ya ba shi dala miliyan 250. Sai abin ya ban dariya, ce to dala miliyan 250 na me? So sai aka ce da Turanci, kada ka hukunta littafi da da bangon shi.
Da bangon Eh, ka karanta ciki.
Ka karanta ciki. To shi wannan bangon kawai shi ne hukunci da shi. Ban shiga sai na ɗauka irin shiriri ta ce ta 'yan social media. To sai da ka turo man, sai na kwantar da hankali na nan natsu, na saurari me yake faɗa, me yake nufi. Wato magana dai shine gwamnatin tarayya har ma da waɗansu jihohi wato suna da tsare-tsare kala-kala na haɓaka tattalin arziki wanda 'yan ƙasa za su iya shiga ciki, domin 'yan ƙasa su ne za su haɓaka tattalin arziki. Ita gwamnati sai dai da shimfiɗa manufa, ta yi tsare-tsare, ta kuma samar da yanayin da ya dace. Amma zahirin aikin 'yan ƙasa ne za su yi aikin wajen gina ƙasa. To wajen kuma gina ƙasan kuma kai ma sai ka taimaki kanka, kai ma ka gina tattalin arzikinka, ka samu alheri kuma ka samu ci gaba na rayuwa. Na uku, tunda al'umma ne za su yi aikin nan, ba wanda zai iya aikin gina ƙasa shi kaɗai, sai ya nemi wasu al'umma.
To shi ma zai ba da gudunmuwa wajen samar da aikin yi, saboda babban matsalar da take damun mu, har da ma maganar tsaron nan, wasu masana suna la'akanta ta da rashin abin yi da kuma talauci. To kaga duk za ka ba da gudunmuwa ta waɗannan abubuwan. To gwamnatoci, musamman gwamnatin tarayya, ta fito da tsare-tsare kala-kala, ta kuma yi wato hukumomi kala-kala a kowane ɓarayi na rayuwarmu waɗanda za su ba da gudunmuwa da tallafi wajen taimaka ma 'yan ƙasa, wato musamman da jari da kuma horo da kuma ƙwarewa da kuma wata duk taimako wanda ya dace wanda 'yan ƙasa za su bi domin su ba da gudunmuwa kuma su ci gajiyar waɗannan abubuwan, su gina kansu, su gina tattalin arzikin ƙasa. To shi wannan bidiyon kamar faɗakarwa ne musamman ga matasa na cewa muna fama da talauci, muna fama da rashin aikin yi, muna koke kullum, muna cikin kuka na cewa muna cikin matsin rayuwa. Amma akwai dama kala-kala waɗanda za mu iya maganin waɗannan abubuwan ko kuma mu samu sauƙi. To a cikin bidiyon har ya ba da misalai kala-kala na irin damar da muke da ita da alheri da baiwa da Allah ya wa ƙasanmu, waɗanda wasu mun ma mun sani, waɗansu ba mu sani ba, waɗanda muka sani kuma ba mu san yadda za mu ci gajiyar abin ba. Suna nan kala-kala alheri, musamman a ɓarayin aikin gona da kuma ɓarayin ma'adanai waɗanda Allah ya huwace ma ƙasanmu, amma kuma ba mu cin damar waɗannan abubuwan. Sannan gwamnatin tarayya ta kafa hukumomi kala-kala, wanda shi wanda yake magana ya ci gajiyar shi, shine wato na hukumar da ake kira turanci Export Promotion Council. Wato hukumar ba da gudunmuwa ta fita da kaya daga Najeriya a kai ƙasashen waje. To banda wannan hukuma akwai hukumomi kala-kala kamar yadda na ba da misali, wanda yake kamar yadda ka faɗa wasu sun sani. To waɗanda ma suka san da waɗannan hukumomin wataƙila ba su san hanyoyin da za su bi ba su ci gajiyar waɗannan hukumomi. To amma mafi yawan 'yan Najeriya, musamman mu nan arewa, magana ta gaskiya ba su ma san da zaman waɗannan hukumomin ba. Wannan shi ne ke cikin abubuwan da ke faruwa. To wanda yake wataƙila kuma a cikin tattaunawar idan muka nisa akwai ƙalubale kala-kala ko ma ga waɗanda suka sani ɗin. Kuma suna neman su ci gajiyar, amma ƙila waɗannan ƙalubalen sun yi musu shinge, sun yi dabaibaye wanda ba za su iya kai ga gaci ba har su ci gajiyar waɗannan abubuwa.
Wato idan muka duba, Najeriya ƙasa ce wanda take da al'umma mabambantan yarurruka da addinika da makamantansu. Kamar yin maganarka na ƙarshe, za mu iya cewa da za ka tambayi mafi yawancin mutanen arewacin Najeriya, wani zai ce bai ma taɓa sanin da wata hukuma makamantan wannan ba. Da za ka leƙa gurin ɓangaren kuma gabashin Najeriya, su ma kazalika. Musamman ma za ka ga waɗanda ba Turanci suke ji ba, yaren su kawai suke ji, za su ce su ba su ma san da wannan.
Sunan ma ba su taɓa ji ba.
Yawwa, hakan ka koma kudu, su ma haka, wanda ba sa jin Turancin za su ce maka ba mu taɓa ji ba. Da a Najeriya muna yara mun tashi muna ji a rediyo idan gwamnati tana da wa'insu ƙudurori ko wa'insu hukumomi wanda take ganin al'umma za su amfana da wannan hukumomin. So duk wa'insu manya-manyan yarurruka za ka ga ana sanarwa da wa'innan yarurruka. Da kuma yanda za ka ci gajiyar wannan lamari.
Hanyar da za ka bi.
Yawwa, to amma yanzu in ka lura yare ɗaya kaɗai ake amfani da ita.
To abin baƙin ciki ya ne, Malam Salisu, wato kamar yadda na gaya maka cikin ƙarshe na ce akwai ƙalubale. Wato ƙalubale na farko shine rashin ilmantarwa, rashin faɗakarwa da kuma wato babu sanarwa, babu bayani, abubuwa ne ake duƙunƙune. Kusan karin maganar Hausa na tuwo na wa maina ko kuma su suka ɗaka tankaɗen bakin gado, shi kan cikin ɗaki. To mafi yawan abubuwan da suke faruwa kenan, wato tun da aka fara democracy ɗin nan, 'yan siyasa, afuwan, Muna faɗa ne domin a yi gyara, ba wai suka ba. Kullum manufa dai a yi gyara. To ba su mai da hankalinsu ga irin waɗannan abubuwan. Su kansu hukumomin da gwamnati ta kafa domin a faɗakar da al'umma ga irin waɗannan abubuwan, kusan kamar babu su, ko kuma idan akwai su, ba su aikin su yadda ya kamata. Kaga akwai kafafen watsa labarai na gwamnatin tarayya. Akwai kuma masu zaman kansu. Masu zaman kansu nan, su suna neman kuɗi ne, ya kamata a ce sai an biya su.
Sai an biya su.
To amma ina me laifi idan an biya su ɗin? Ai gina ƙasa ne su ma idan an biya su. A faɗakar da al'umma. Su kansu waɗannan hukumomi, ban yi zaton suna yin wata huɓɓasa ba wajen ilmantar da al'umma da wayar da kan al'umma da faɗakarwa. Kuma abin mamaki, kowace hukuma tana da wani sashe wanda ake kira PR unit ko public relation. To amma kuma sai ka yi mamakin public relation ɗin nan, me suke yi? Ita kanta gwamnatin tarayya tana da, ba MAMSER ba, wani suna aka canza mishi, National Orientation Agency ko?
Yes, NOA.
NOA. Me suke yi? In ka ji ana hayaniya, kawai ana maganar siyasa ne, ai wani ya canza jam'iyya daga waccan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya, wannan da wani sun yi faɗa wuri kaza, ai wani ya je wuri kaza, gwamna ya je, kawai abu bayanin kenan. Amma bayanan abin da zai taimaka wa al'umma ya wayar da kansu su nemi na kansu da yadda za su samu tallafi, kaga babu.
Yanzu ban katse ka ba, bari in baka misali da wannan. Ayi mun afuwa, ayi mun afuwa, wannan ya faru da ni ne. A lokacin ina aiki da wata kafa na DITV a Alheri Radio da ke Kaduna. Akwai program da shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Buhari ya kawo na Nasal Microfinance Bank ɗin nan. Aha. So wanda aka ba mutane tallafi a lokacin nan farko, aka ce za a ba wa duk wani ɗan Najeriya da yake buƙata zai samu miliyan 10. Ba don komai ba, saboda ya bunƙasa kasuwancinsa. Idan kai makaniki ne, za a baka miliyan 10. Idan kai kaza ne haka. Mutane da dama a kudu
sun ci gajiyar
sun ci gajiyan wannan. To bari in gaya maka abin da ya faru. A lokacin da na ce maka ina aiki a DITV, sai na zo sai na yi amfani da wannan dama na privilege information. Tunda abu ne wanda yake na haska, sai na ga 'yan arewa ba su san komai a kai ba. In na ce ba san komai ba, kashi 10 daga cikin 'yan arewa, in ka ɗauki kashi ɗaya, to kashi ɗaya ma sai ka raba rabi su ne suka sani. Saboda ni ina cikin waɗanda aka ce su yi ma mutane training, in ba su certificate, a ba su wannan To sai na ga mutanen mu kwata-kwata sai dai a bugo mun waya daga kudu ko gabas a ce mun, da Allah ga mutane 30, ga mutane 50 nan, kai musu training abin nan.
A ba su waɗannan kuɗaɗe. Ba su ma san
Sai na ga babu 'yan arewa mu. So sai na yi amfani da wannan dama, sai na sanar. Kana jin wannan magana?
Kwarai.
To in tabbatar maka, kafin ni in gama program, Nasal Bank na Kaduna sun cika da mutane.
Saboda wannan faɗakarwa.
Saboda wannan su ɗaya da na faɗa. Sai suka ce, "Ah, me ya faru?" Sai aka ce ai mun ji ne a DITV an ce akwai wani loan da gwamnati ke bada na miliyan 10. Suka ce to ai wannan abin tintin ne. Suka ce su sai yau suka ji a DITV.
An yi ma yi an gama.
Ana ma cikin yi ne lokacin, an kai shekara ɗaya Ana yi.
ana yi.
To su a lokacin nan sannan suka samu. To kaga maganan ka ya fito. Gwamnati ya kamata ta riƙa amfani da kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu, saboda a nan ne hankalin mutane ya fi karkata. Saboda mafi yawanci suna tunanin cewa tashoshin gwamnati su suna ainihin yi ma gwamnati farfaganda ne, kuma ba sa isar da saƙon yanda ya kamata.
Ya kamata.
To kaga yanzu ka gani, ai DITV tasha ce mai zaman kanta, kusan ita ce ma ta farko a Najeriya mai zaman kanta.
mai zaman kanta.
To sai aka ji wannan labari. To za ka yi mamaki, shi kan shi mai tashan bai san wannan program ɗin ba, har sai da tsoro ya kama shi ya kira ne yake cewa, "Malam, ka sanar da mutane kaza kaza, idan aka je banki kuma babu gaskiya, ba fa za a ce Salinga ba ne, za a ce DITV ta yi ƙarya."
Kaza, ba gaskiya. DITV.
Sai na ce a nan nake aiki, ba zan ci mutuncin gidan ba, na yi ne domin in ɗaga martaban gidan.
Kuma sai na tabbatar.
Sai gashi ka gani. To kaga maganan ka ya tabbata nan. Sannan na biyu, mafi yawancin yaran da ake sanarwan ba yarurrukan mutanen ba ne, balantana su ji su gane me ake.
Me ake cewa?
To ai kaga wannan bayanin da kai, wato muna kurakurai da dama. Akwai wani da ya zo daga Lagos, an ba shi consultancy contract na horar da waɗanda za su yi ritaya. Ka san akwai horon da ake ba su na musamman na yadda za su tafiyar da rayuwarsu da kuɗaɗen da za a biya su domin kar su samu
Kwarai kuwa. Wani ma sai an ba su skills acquisition ma.
Eh, yana cikin skill acquisition ɗin. To sai aka turo wannan da aka ba kwangila daga Lagos a nan Kaduna. Nan Kaduna ma, a nan Federal Secretariat nan aka tara ma'aikata ne waɗanda za su yi ritaya, wasu daga Kebbi, wasu daga Sokoto, Zamfara, Kano, Jigawa, Katsina, Kaduna, wato North West dai, arewa maso yamma. To amma su waɗanda suka turo shi, wanda aka turo, akwai abin da ake kira training manual waɗanda za a yi amfani da su a horar da mutane. Training manual ɗin nan da Turanci ne. Shi mai horar da waɗanda aka ba aikin nan, shi ma ban yi zaton ma ya taɓa zuwa arewa ba, Hausan ma baya ji. So idan ka ce mishi zo ma bai sani.
Bai sani ba.
Waɗanda za a koyan nan mafi yawa ƙananan ma'aikata ne waɗanda ke jiya kira junior level, wani ma ko makarantar firamare bai ba, kila an ɗauke shi masinja, yanzu ya kai abin nan. Saboda haka rana ta farko da ya fara, an fara, mutane haka sai kallon shi suke.
Ba su me yake cewa ba.
Ba su san ma me yake cewa ba saboda Turanci yake. To Allah cikin ikon shi dai, mutumin ƙwararre ne mai hikima, sai ya gane cewa mutanen nan ba su tare da shi.
Ka gani?
Shi ne ya tambaya me matsala, aka ce ci ba su jin Turanci. To ka ji inda mu muka shigo, dole rana aka nemo, ni ina cikin waɗanda aka nemo, muka kwana muka fassara waɗannan Abubuwan zuwa Hausa, aka buga su, aka sa su cikin slide, sannan aka zauna dole shi ya koma gefe aka neme mu muna musu bayani, kuma suka gamsu.
abu. Ka gani?
To waɗannan rashin faɗakarwa, kuma kamar yadda na faɗa, muna da shugabanni, muna da tsari. Misali, kan ma mu je sama mu ce ai sanata ko wani House of Rep ko wani minista, ƙasa tare da mu, me kansilolin mu suke yi?
Thank you.
Me ciyamomi na ƙananan hukumomin mu suke yi? Me 'yan majalisar mu na jihohi suke yi? Duka waɗannan, me kwamishinonin mu suke yi? Kowane kwamishina yana wakiltar wata ƙaramar hukuma ne. Kowane ɗan majalisa yana wakiltar wata mazaɓa ne a ƙaramar hukuma. Ciyaman na local government yana tare da al'ummar shi kusan 100%. Bai ma zuwa ko ina, yana gida tare da al'ummar shi. Me kansilolin mu suke yi waɗanda ba za su nemi irin wannan damar ba? Wato abin zai baka baƙin ciki, irin biliyoyi da ake fitarwa na tallafi kala-kala, domin wannan ɓarayi ɗaya wannan export promotion
Shi ne wai ai suna nan bila adadin.
Suna nan bila adadin. Sannan akwai hukumomi da aka kafa na waɗannan, su ma suna nan bila adadin. Yanzu ka ɗauka ko na sashen masana'antu, Bank of Industry, wanda in dai kawa ƙungiyar ka rijista, ka nemi duk takardun da ake buƙata, za ka je ka nema daidai matsayinka, za a baka abin da za ka aiki da shi ka kafa masana'antarka, wanda za ka ɗauki mutum huɗu, biyar, shidda zuwa 10, daidai ƙarfin ka aiki.
Wannan gaskiya ne.
Kai ma ka amfana.
Kafin ka ci gaba, bari masu kallon mu, bari mu amshi wannan saƙo, alabashi in muka dawo sai mu ɗaura.